Laifina Ne, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Girgiza kaina na yi alamun a'a, sai na ji ya ce, "Ki yi haƙuri kin ji? Kin ji muna yabon shi ko? Mu dai gaskiya ba mu san Dr. Sagir yana zina ba, amma za mu ba ki shawarwari." Macen ta kalle ni ta ce, "Wayyo, ga ta 'yar yarinya, wannan ba za ta wuce shekara 16 ba, har kin bani tausayi. Wallahi, amma shi wanda ya yi miki cikin, ya san kina da ciki?" Ban ba ta amsa ba, sai kukan da nake yi. Dukansu kuwa sai haƙuri suke bani, tare da yi min nasiha akan kar in zubar. Idan na zubar, to sai Allah ya tambaye ni. Kamar na yi kisan kai ne, kuma Allah zai iya yafe min laifin zina, amma ba zai yafe min laifin kisan kai ba. Da haka suka yi ta yi min nasiha har ta shiga jikina, kuma har a raina na haƙura da maganar zubar da cikin. Da kuka na bar kemis ɗin, na bi hanyar gidanmu. Na sha wahala sosai kafin na isa gidanmu. A ƙofar gidanmu na tsaya ina shawarar yadda zan shiga gidanmu. Na fi mintuna 30 tsaye ƙofar gidanmu, sannan na shiga, amma abin mamaki, har na shiga cikin gidan babu kowa. Ban ga alamun mamanmu ba. Hakan ya sa gabana ya faɗi. Da sauri na ƙarasa shiga ɗakin mamanmu, sai ganinta na yi kwance ba ta da lafiya sosai. Numfashinta yana fita da ƙyar. Hankalina ba ƙaramin tashi ya yi ba. Da sauri na ƙarasa wajen mamanmu na rungume ta ina kuka. Ita kuma mamanmu ba ta iya komai ba. Tallabo fuskarta na yi, sai a lokacin na lura ashe ita ma hawayen take yi tare da kallona. Ni kuwa kuka nake yi sosai ina faɗin, "Mama, don Allah ki yafe min, na shiga uku, kar ki mutu ki bar mu." Ita kan mamanmu bata iya magana ba, da alama ciwon ya yi nisa, sai dai hawaye da take yi. Muna cikin haka sai ga ƙannena sun shigo, da suka ga muna kuka ni da mamanmu, su ma suka hau kuka. Lokacin da Dr. Sagir yake faɗa ma doctors cewa duk maganin da mamanmu take buƙata a bata, shi zai biya kuɗin, ko nawa ne. Hakan ba ƙaramin daɗi na ji ba, saboda magungunan da aka rubuta mana masu tsada ne. Hasali ma ba mu san inda za mu nemo kuɗin maganin ba. Sai dai kuma abin da yake tayar min da hankali shine har yanzu ban ga wani sauƙi a tare da mamanmu ba. Sai in ga ciwon kamar yana yin gaba. Don har yanzu mamanmu ba ta san inda take ba. Hakan ya sa jikina ya yi mugun sanyi. Na fara tunanin kar dai mamanmu ta mutu, don idan ta mutu ban san ya zan yi ba. Ga zunubin zina, ga shi mamanmu ta ƙi ta fahimce ni. Ba na son mamanmu ta mutu ba tare da ta yafe min ba, saboda akwai haƙƙinta a kaina. Fita na yi daga ɗakin marasa lafiyan, na koma can wani gurin gefe ɗaya, na samu na zauna cikin damuwa da nadamar abin da na aikata. Nan take na ƙara jin tsanar Dr. Sagir, saboda shi ne sanadin jefa ni cikin wannan mummunan halin da nake ciki. Ji na yi kamar zan kashe kaina, saboda takaicin kaina da na tsantsar nadama da na ji sun rufe ni. Hakan ya sa na dafa kaina tare da kallon ƙasa. Ji na yi an dafa min kai tare da riƙe min hannuwana. Ai ko ɗagowar da zan yi, sai na ga ashe Dr. Sagir ne. Muna haɗa idanu ya yi min murmushi yana cewa, "Tima na, ki yi haƙuri, na bar ki ke kaɗai ko? Wallahi friends ɗina ne suka riƙe ni." Ni kuwa da sauri na ƙwace hannuna, saboda abin da na lura da Dr. Sagir shine baya jin kunyar riƙe hannuna ko a gaban waye. Sannan na lura da shi, ba shi da kunya ko kaɗan. Ko da yake ban ga laifin shi ba, tun farko ni na sakar mishi fuskar yin hakan. Ji na yi ya ce, "Haba Tima, meye haka za ki wani ƙwace hannunki? Inda kin karya hannunki fa?" Wata muguwar harara na sakar mishi tare da cewa, "Allah ya isa tsakanina da kai, ka cuce ni, ka jefa rayuwata cikin mummunan hali, wallahi ba zan yafe maka ba." Kallon mamaki na ga yana yi min tare da cewa, "Tima na, Bana son wannan abun da kike yi min. Ko don kin ga ina ƙyale ki? To bara ki ji, ni yanzu abin da ya kawo ni nan gurinki, zuwa na yi mu je restaurant ki ci abinci. Don na san baki ci komai ba, kuma kin san mai juna biyu ba a son tana zama da yunwa. Wani kukan takaici na fara yi. Wato bai ma ga halin da mahaifiyata take ciki ba. Sai ma ƙoƙarin kar in bar bebin shi da yunwa. Ni gaba ɗaya na manta cewa ina da ciki. Sai yanzu da wannan ɗan iskan ya tuna min. Kallon shi na yi, cikin tsana na ce mishi, "Ban yi mamakin abin da ka yi min ba, saboda ba mahaifiyarka ba ce kwance a gadon asibiti ba. Shi ya sa kake cewa mu je restaurant mu ci abinci. Dama na san kanka kaɗai ka sani. Kuma ina son ka sani babu inda zan je. Na fi son yunwa ta kashe ni." Zuba min idanuwa ya yi, fuskar shi da ɗan nuna alamun damuwa akan maganar da na yi. Sai na ji ya ce, "To idan ba za ki je restaurant ɗin ba, ni zan je in siyo maku abincin. Don Allah kar ki zauna da yunwa. Kuma ina son don Allah ki rage damuwa." Murmushi na yi, saboda na san abin da yake nufi. Wai in rage damuwa. A fili kuwa cewa na yi, "Wallahi damuwa yanzu na fara yin ta, har sai ranar da mamanmu ta ji sauƙi. Daga nan kuma ina so mu yi nesa da juna, don zama da kai babbar hatsari ne a rayuwata." Murmushi yayi ya ce, "Fatima, kar ki manta, ni ma mahaifiyarmu ta koma gidansu sanadin abin da ya faru a tsakaninmu da ke. Ko kin manta? Kar ki manta, ni ma abin da ya faru tsakanina da ke yana barazanar raba auren mahaifana da mahaifiyata. Ko kin manta? Amma duk da haka na danne, saboda in ga kin haihu lafiya, kuma kin haifo min lafiyayyen baby, mace ko namiji. Duk wanda na samu, I thank God. Amma ke, na ga a wajenki ba haka ba ne." Wasu zafafan hawaye suka fara wanke min fuska. Wallahi har a raina Dr. Sagir yana mugun bani mamaki. Cikin mamaki nake ce mishi, "Kar yanzu har taƙama kake da abin da baka samu ta hanyar halas ba? Ko ka ɗauka cewa aure muka yi ne? Ya kamata ka dawo cikin hayyacinka. Kuma don Allah ka daina yi min maganar cikin nan a nan asibiti, saboda ni yanzu ta mahaifiyata nake yi." Ji nai ya ce, "Tima na, ko kin manta binciken manyan likitoci ya nuna cewa ba zan haihu ba, so don Allah kar ki sa ma kanki damuwa. Wallahi in dai akan rashin lafiyar mamanmu ne, ni na yi alƙawarin zan ɗauke ta mu kai ta asibitin waje, ko Dubai, ko kuma ki faɗi duk ƙasar da kike so, sai mu kai ta." Ni kam zuwa yanzu na kasa magana, saboda ni kaɗai na san yadda nake ji a raina. Don haka ko kallon shi ban yi ba. Na yi saurin tashi na bi hanyar da ɗakin mamanmu take kwance. Ina ji Dr. Sagir yana kira na, amma na yi kamar ban ji shi ba. Tunda na tunkari ɗakin, na ji gabana yana faɗuwa. Na rasa dalili. Don haka da sauri na ƙarasa ɗakin. Har yanzu dai mamanmu tana nan yanda take, sai ma gaba da ciwon yayi. Da sauri na ƙarasa wajenta. Allah sarki ɗa da mahaifi. Sai Allah. Ina zuwa mamanmu ta riƙe min hannuna, tana kallona. Hawaye kawai muke yi mu duka biyun. Ina roƙon mamanmu gafara, amma mamanmu ta kasa magana, sai ma ƙara riƙe min hannuna da ta yi. Da haka har muka yi mintuna 10. Amma duk da haka mamanmu ba ta saki hannuna ba. A hankali na fara ganin bakinta yana motsawa. A raina har na fara jin daɗi, saboda na ga za ta yi magana. Wai ashe ba magana take yi min ba, don gaba ɗaya hankalinta baya kaina. Ni kuwa na yi saurin kai kunnena wajen bakinta, sai na ji tana faɗin, "La ilaha illallah, Muhammadun Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam." A hankali na ji tana maimaitawa, muryarta ƙasa-ƙasa. Sai can na ji shiru, ta daina faɗi. Ni kuwa sai faɗi nake, "Mama, ki yafe min, na tuba na daina." Amma sai na ji shiru, kuma sai na ji jikinta ya yi sanyi, hannunta ya fita daga hannuna. Da sauri na ƙara kallon fuskar mamanmu, sai na ga idanunta a buɗe. Don haka ban kawo komai a raina ba. Sai na yi saurin zuwa inda doctor suke, sai na ga har da Dr. Sagir yana gurin, sai fira suke yi. Da sauri na ƙarasa wajensu, na kalli ɗaya daga cikinsu na ce, "Doctor, ka zo ka ga mamanmu, ta daina magana kuma idanunta a buɗe." Gani na yi Dr. Sagir ya zabura da saurin shi ya shiga ɗakin da mamanmu take. Lokacin 'yan uwanta suna kewaye da ita, wasu har sun fara kuka. Yana ganinta ya san cewa babu rai tare da ita, don haka ko taɓa ta bai yi ba. Saurin fitowa ya yi, sai na ga ya kalle ni ya yi murmushi ya ce, "Fatima, kar ki damu, mama jikinta ya yi sauƙi, har ma tana neman doctor." Sai ya nuna doctor ɗin da yake kula da ita. Hakan da na ji ya ce sai na ji raina ya yi sanyi. Daga nan ban koma ɗakin ba, sai na yi hanyar toilet. Dama kwanan nan ina yawan fitsari. Ina barin gurin Dr. Sagir ya kalli doctor ya ce, "Wallahi mamanta ta rasu, kuma maganar gaskiya bana son ta sani, saboda tana da ciki, bana son ta shiga damuwa. Ni kam ba a taɓa mutuwa a gabana ba. Hasali ma ban taɓa ganin gawa ba, shi ya sa na yarda cewa mama bata mutu ba. Amma dai a jikina na ji babu daɗi, kuma na ji jikina yana rawa, shi ya sa na yi saurin fitowa cikin toilet ɗin zuwa ɗakin mama. Abin mamaki, ina zuwa ƙofar shiga ɗakin sai na ga Dr. Sagir ya yi saurin shan gabana, ya tare ƙofar yana faɗin, "Tima na, ki rufa min asiri, don Allah, kar ki shiga ɗakin nan." Tsananin mamakin Dr. Sagir nake yi, yanda na ga duk ya ruɗe lokaci ɗaya, jikin shi har wani rawa yake yi. Yanayin Dr. Sagir ya sa hankalina ya tashi sosai. Don haka cikin fargaba na yi saurin zan shiga ɗakin. Ban ankara ba, Dr. Sagir ya yi saurin riƙe hannuna, yana faɗin, "Fatima, ki zo mu je cikin mota, ki amshi wani magani ki kai wa mama, saboda jikinta ya tashi." Gabana na ji ya yi mugun faɗuwa. Cikin son ganin mahaifiyata na ce, "Don Allah ka je ka ɗauko maganin. Ni ina son in ga mamanmu, please, kar ta mutu." Da sauri ya ja hannuna yana faɗin, "Fatima, zo ki ansa. Ni sauri nake yi, Dad yana nema na, kuma kin san halin shi." Ban yi mishi gardama ba, na bi shi har cikin motar. Muna zuwa daidai motar sai na ji Dr. Sagir ya yi saurin tura ni cikin motar ya rufe, shi kuma ya zagaya mazaunin direba zai shiga kenan. Ni kuma na yi saurin buɗe murfin motar, kafin ya yi wani yunƙuri, tuni na shige cikin ɗakin da mamanmu take. Tun kafin in ƙarasa inda mamanmu take kwance, kukan 'yan uwanta na fara ji, kuma duk sun zagaye ta. Ni ko gabana sai faɗuwa yake yi, sai na ji ina jin fargabar ƙarasawa gurin, amma kuma babu yanda zan yi, dole sai na je. Da gudu na ƙarasa inda suke. Babban tashin hankali, sai ganin gawar mamanmu na yi, lulluɓe an lulluɓe ta har kanta. Nan take na fara ganin jiri, duniyar gaba ɗaya na ji ta yi min dum. Ban san lokacin da na fara sakin wata razananniyar ƙara ba. Gaba ɗaya mutanen ɗakin suka juyo suna kallona. Ni ko jina nake yi kamar na haukace, saboda zafi da raɗaɗin wannan rana ba zai taɓa gushewa ba, kuma ba zai taɓa misaltuwa ba. Tun ina ganin mutane sun rabu biyu-biyu, har na zo na fara ganin dishi-dishi. Daga nan ban ƙara sanin inda kaina yake ba, sai farkawa na yi, na ganni a gidanmu. Mutane kuwa sun cika gidanmu sosai. Kowa yana faɗin kyawawan hali irin na mamanmu. Farkawar da zan yi, sai na ji mutane suna faɗin, "Allah sarki, yanzu yaran nan ba su da uwa, ba su da uba, o maraici gaba da baya." Da sauri na tashi cikin matsanancin kuka.
To masu sauraro,
Bari mu.